Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo na da biya ta, ina muku fata alheri. Abin farin ciki, abin alfahari. A yau ne muka sami labarin cewa a ƙasar Libya an hiddo wasu 'yan Nijar daga gidan kwaso, inda jakadan ƙasar Nijar wanda yake ƙasar Libya a kwanan baya dai inda ya ziyarce su a gidan kwaso, inda yanzu ma an samu an hiddo su daga gidan kwaso, za a tura su gida Nijar. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo kakin mu shiga cikin shiri. Idan farko ne za ta kuma wannan tasha ta mai albarka Media TV, kuma da subscribing, bilakin kun share. Mun gode biyar da kuke mana a kowane lokaci. Za mu haɗa ku da Abdulaziz Haruna, ɗan Nijar mazaunin ƙasar Libya. Za ku ji ƙarin bayani daga cikin wannan bidiyo tare da Abdulaziz Haruna, ɗan Nijar mazaunin ƙasar Libya. Muna muku fata alheri. Ni suna Idris Suleiman, ɗan Nijar mazaunin ƙasar Cote d'Ivoire, nake muku fata alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. ‘Yan uwana al'umman Niger, ina muku fatan alkhairi. Ni na naku Abdulaziz Haruna, ɗan Niger mazauni ƙasar Libya. To alhamdulillahi, yadda ‘yan uwa suke gani a cikin wa'annan fotuna, ‘yan uwanmu ne ‘yan Niger wa'anda an ka samu hiddowa daga gidan kwaso. Insha Allahu a halin yanzu lalle za a tura su gida Niger insha Allahu. Gashi nan dai yadda 'yan uwa suke gani, lalle 'yan uwanmu ne 'yan Niger wa'anda suke cikin gidan kwaso, sama da kusan mutum 700 da wani abu. Lalle za a ɗauka su a tura su gida Niger. Lalle kaɗan dai daga cikin wannan bidiyo kenan da kuke gani. Insha Allahu tare da sa hannun mai girma jakadan Niger a Libya, Isiyat. Sai mu ce alhamdulillahi, muna yi ma jakadan mu fatan alkhairi da fatan kuma Ubangiji Allah ya tsare sa, Ubangiji Allah ya kare sa. A kowane lokaci muke kwatanta ma 'yan uwanmu cewa lamari shi na rayuwa ana biyar shi ne, komi ana biyar shi ne a hankali, a sannu sannu, sai ku ga an cimma nasara akan abu. Domin duk abin da an ka ce za a saka gaugawa a ciki, ba za a yi nasara a kansa ba, amma an ka bi abu a sannu sannu, sai ku ga an yi nasara a kansa. A kwanakin baya mun yi ma mutane bayani akan mai girma jakadan Nijar a Libya ya ziyarce su. Gashi nan kuma a halin yanzu lalle an samu an fitar da su, za a tura su gida Nijar insha Allahu. Lalle a yau kin nan za a tura su gida Nijar kenan. Kun ga sai mu ce alhamdulillahi. Wannan gaskiya muna ƙara miƙa sififiyar godiya ga mai girma jakadan Nijar a Libya, muna ƙara jinjina mishi, muna mai fatan alkhairi, namijin duniya tsayayyen gata. Domin wannan ambasad bai zo da wasa ba, ba wasa ta kashi ba. Wallahi ya zo da niyyar shi aiki a cikin wannan ƙasa ta Libya, ya zo da niyyar ya tsaya ya yi ma 'yan Nijar aiki tukuru dare da rana. Kenan kun ga sai mu ce alhamdulillahi. Wanda kuma mu a Libya kullum muna gai, a nan cikin ƙasar Libya ba mu taɓa samun wani ambasad wanda ya kai ga wannan ba. Yau wannan bawan Allah shige fice da yake yi cikin hukumomi na wannan ƙasa ta Libya, wallahi duk yana yi ne akan 'yan Nijar. Yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya ga ya kare al'ummarsa, wajen ya ga kuma ya tausaya ma al'ummarsa. Kenan kun ga sai mu ce alhamdulillahi. A kwanaki an kama mutane da yawa, mutane suna hituwa suna cewa an kama ambasar ba ta yi komi ba. Ambasar tana iya bakin ƙoƙarinta, komi ana bin shi ne a sannu sannu, haraka ta diplomasiya ana bin komi ne a sannu sannu. Mu dai fatan mu Ubangiji Allah ya ƙara kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu da wannan ƙasa da muke cikinta ta Libya. Ubangiji Allah ya ƙara kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa da muke ciki ta Libya da kuma sauran ƙasashe namu duka gabaki ɗaya. Ga sunan yadda 'yan uwa suke gani, saboda kun ga akwai wasu sun jima a cikin gidan kwaso, wasu za su share kusan wata 8 ko wasu ma abin da ya haka nan. Yau kun ga an samu mutum ya samu an hitar da shi daga gidan kwaso. Kenan kun ga gaskiya wannan mutum zai ji daɗi kuma zai yi murna, saboda wasu sun jima cikin gidan kwaso. Yau kuma alhamdulillah da ikon Allah an samu an hitar da su tare da sa hannun mai girma jakadan Nijar a Libya. Insha Allahu muna yi ma wannan jakada namu fatan alkhairi da fatan Ubangiji Allah ya kama masa, Allah Ubangiji shi mishi jagora, Allah Ubangiji kuma ya ƙara ɗaukaka da darajar wannan bawan Allah bisa kai ga ƙoƙari da yake yi wajen ya ga ya tausaya ma al'ummarsa. Domin wannan gaskiya sai mu ce alhamdulillah, yana iya bakin ƙoƙarinsa. Fatan mu dai Allah ya kama masa da shi da makarabansa ga baki ɗaya. Ubangiji Allah ya kama musu, Allah kuma Ubangiji shi jagora insha Allah. Ga sunan dai yadda 'yan uwa suke gani, lalle kaɗan ne daga cikin dai fotuna da bidiyo da guntun bidiyo kaɗan ne da kuke gani. Insha Allah lalle za a tura su a gida Nijar. Wa salam, naku ne Abdulaziz Haruna, ɗan Nijar mazauni Libya.